Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda me muka yi maka? Me kake nema a rayuwarmu? Na fashe da wani kuka mai cin rai. Komawa ta don zuwa lokacin ta rasa shawarar da ya kamata ta yanke game da lamarin nan. Ita dai ba za ta taɓa yarda ‘'yar uwarta na da hannu kan mutuwar mijinta ko ta ce gobarar da ta ja mutuwar shi ba. Dan ita ta san ta tun tasowarsu ita ɗin mutum ce mai haƙuri. To ma waye take ma waɗannan tambayoyin da ta ji tana yi? Tabbas akwai wata a ƙasa wanda shiru ba zai sa a gano bakin zaren ba. Tashi ta ta ɗauki wayarta ta fice ta kira ka ta shiga maka. Ta shiga shaida maka tana zargin akwai abin da ke sa ni wasu abubuwa ta hanyar razanarwa ko tsorata ni da wani abu. Blackmailing? Ya tambayi dalilin ta. Ta nuna mai hoton letter da ta gani. Ta kuma roƙi kar ka min magana, ka bari za ta bi diddigin abin. Nan kuka shiga tattauna yadda kuke ganin za ku shawo kan abin. Ina zaune a ɗaki a kan gado. Aka kira landline ɗin gidan na ɗauka. Ina jin muryar mai magana hankalina ya tashi. Sai da aka yi min tsawa aka ce in nutsu, saƙo za a bani da gaggawa. Nan aka sanar da ni ga ku can kuna tattaunawa kan matsalar, kuma da gangan na bari Nadiya ta ga takardar nan saboda in samu damar faɗa mata wani abu. Ki sani wallahi wannan karan ma sai kin biya bashin kuskuren da kika yi, kuma wa ma ya san da me za ki biya. A'a, don Allah wallahi ba da gangan na yi ba, na yi alƙawarin ba zan faɗa wa kowa ba, amma don Allah kar ka ko kar ka taɓa kowa a ahalina, in ma hukuncin ne ni a hukunta ni. Wow! Kyawawan yara na wasa, ƙila ɗaya a cikinsu zai biya bashin nan. To wa ya sani ko fitar ƙarshe ƙanwarki ta yi da ƙafafunta, sai dai a shigo da ita. Daga haka aka kashe wayar, da gudu na sauka daga gadon na fito waje, kai tsaye waje na nufa. Amma ban ga su Nadiya ba sai Hamma da ke zaune da wasu baƙi. Yanayi na kawai ya kalla ya ce, "Lafiya?" Lau Hamma, ina Nur? Ba ke kika kira shi a waya ba? A'a, ba ni ba ce. Ok, suna falon baƙi. Bai ƙarasa ba na bar gurin a guje, don haka shi ma ya rufa min baya, don bai yarda da ba koman da na ce ba. Ina shiga falon na ga kuna hira da dariya abunku. Kallon Nur na yi ba tare da na amsa tambayar da kake min ba. Na lafiya ka ganni a haka kamar wacce aka jefo? Na tambaye ka ina ‘'ya'yana, ka faɗa min ina yarana suke. Suna gadin da. Iya abin da na saurara kenan na gaba ina cewa, "Nadiya, kar ki je ko ina, ki jira ni ina zuwa." Ban ma san kun biyo ni ba na nufi gadin, ba yaro ko ɗaya sai kayan wasan da suka baza. Ina ƙoƙarin magana na ji an ƙwalla ihu gaba ɗaya gurin parking lot ɗin da muka ji ihu. Muka nufa, muna zuwa muka ga mota ta matse yaron Nasir. Ta matse yaron Nasir mai suna Hamma da ke wasa da su Fadiya. Da gudu muka ƙarasa. Inda ka shiga ka janye motar, ni kuma na ɗauko ɗan ina kuka. Dan duk a tunanina ya mutu ne, sai da Hamma ya ce mana bai mutu ba. Su ma dai ya ciki. Aka shigar da shi na ake tambayar me ya faru. Hamma ya ce Allah ya so Zulaihat ta zo neman su kenan. Da Allah kaɗai ya san me zai faru, amma abin tambayar, ta ya mota ta je ta danne shi? Wa ke tuƙa motar, kuma ya aka yi kika san wani abu zai faru? Tambayar ƙarshe da Hamma ya min ce ta sa ni firgita na fara da dama dama. Mafarki ne wai yaran nan sun dakata malama. Kar ki raina wa kanki hankali, duk bala'in da za ki jajibo ya tsaya a kanki ba a ahalina ba. Don wallahi kin ji rantsuwar musulmi, ciwon kan wani nawa. Ciwon kai wani nawa ya sake yi a sanadinki, sai kin gwammace baki zo duniya ba. Fu ta fice a falon. Kuka na fashe da shi dan ni kaɗai na san me Anty Murja take nufi. Wato a tunaninta ni na jawo mutuwar ɗanta, kuma yanzu ga jikanta kwance kenan ko? Saurin miƙewa ne tunawa da na cewa na ga Anty Murja ranar da gobarar nan za ta kama ta fito tana kuka har ta bangaje ni ta wuce. Me hakan ke nufi? Ita aka sa ta kashe min ‘'yar uwa kenan? Dole ta bani amsar wannan tambayar, don haka kamar walƙiya haka na tashi na bi bayanta. Za ka biyo ni Hamma ya hana ka, ya ce ka bar ni in je mu yi magana zai fi, ƙila mu fahimci juna. Dole ka haƙura ba don ka so ba sai don shigowar Amma da yanzun ta ji abin da ya faru. Har cikin bedroom ɗinta na bi ta na maida ƙofa na rufe, babu alamar tsoro ko fargaba a tare da ni.
Na nemi guri na zauna ina karkaɗa ƙafa ba tare da na furta mata komai ba. Sai da ta ga ban da niyyar magana ta ce, "Malama, tashi ki fice min a ɗaki tunda babu gadon tsoho ko tsohuwa a ciki." Ɗan murmushi ne kafin in furta, "Zan fita, amma kafin nan ina so ki faɗa min dalilin ki na min bita da ƙulli a rayuwata. Me na tsare miki?" What? Bita da ƙulli? Ci gaba ne da cewa, "Na sani duk duniya ban da maƙiyin da ya fi ki. Ban da abokin faɗa, so babu mai neman ganin bayana sama da ke. Dalla malama, rufe min baki ki tashi ki bani guri don ban da lokacin wannan haukar taki." Ta faɗa tana ƙoƙarin fincika ta ta fitar da ni a ɗakin. Dariyar da nake yi ce ta sa ta saki na a ɗakin. Ta sa ta saki na, da kin fita da ni ɗin, ai wallahi kai tsaye zan je in faɗa wa kowa abin da yake faruwa. In faɗa musu ba kowa ne silar mutuwar Ziyad ba face ke uwar da kika haife shi. Ina kallon yadda jikinta ya ɗauki rawa. Ta zaro idanuwa waje, hawaye ya fara wanke mata fuska, ta ce, "Ni? Ni kika ce na zama silar mutuwar ɗana? I, ke ce. Ke na ce, ko an gaya miki ran da kika je sashinta kika kunna wutar ban ganki ba ne? Ko kin manta da kike fitowa daga sashin kina crocodile tears kin bangaji mutum?" Take Anty Murja ta durƙushe a gurin tana wani irin kuka don ta san bata isa ta wanke kanta ba ko me za ta ce kuwa. Shirin da ya sa na ƙara jin wani ƙwarin gwiwa na ce mata, "Baki yi kuka ba tukun. Za dai ki sanda na je na faɗa wa kowa abin da kika aikata. A miki hukunci a duniya, sannan ki je lahira Ubangiji ya miki hukuncin da ya dace da ke. Your game is over. In kin isa kuma ki hana ni faɗa mu gani." Wayar ta ce ta fara ringing, ganin yadda ta ƙara ruɗewa ya sa ni tunanin ƙila in samu wani ƙarin bayani game da lamarin. Don haka da sauri na ɗauko wayar na ɗaga na sa hands free. Dariyar da na ji ce na kuma ji muryar dai da ake min magana da ita, sai zuciyata ta fara rawa. To in Anty Murja ce mai laifi, to waye kuma wannan a waya? Wata zuciyar ta ce min, "Dalla can, is all part of her plan." Tunanina ya katse jin ana ce min, "Wai ke jahilar ina ce? Na ga gaba ɗaya ba kya gane karatu, amma tun da haka ne jira ki ga wani abu. Oya, maza buɗe datar wayarki ki sha kallo. Ina evidence kike so? To gashi nan na baki, maza ki tafi ki ce Murja ce. Sai na sa ki ƙaramar hauka, billahillazi ɗazun ba ki ga komai ba." Ana gama faɗin haka aka yanke wayar. Datar na kunna, ba daɗewa kuwa bidiyo ya shigo daga wata lamba. Na yi downloading, abin da na gani ya sa ni zama a ƙasa ban shirya ba. Ni? Ni? Na faɗa ina nuna kaina, yaushe? Anty Murja ta karɓi wayar ita ma ta gani, wani murmushi ta sakar min kafin ta ce, "Kaɗan kenan daga aikin wanda yake ko take juya akalar rayuwarmu." Tana rufe baki. Tana rufe baki kira ya shigo, ta ɗauka inda ya ce a sa hands free. Yake tambayar, "To ya kuka ga capture?" Shiru muka yi kamar ruwa ya ci mu, daga can kuma aka ce, "Yadda kika ga nakin nan haka nake da wani sak na Murja. Sannan ina da wani zan tura maku. In mun gama magana ku je ku kalla. Ba na son ku sake sa ni dogon magana. A yanzun dai ban ba wa kowa damar ya zagi kowa ko ya ci mutuncin kowa ba. Amma ƙaramin mistake mutum zai yi na ɗaure shi har igiya ta yi rara. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira." Kit aka katse wayar. WhatsApp muka sake shiga, nan muka ga bidiyo an haɗa tare muka je sashin yayin da na kunna gas, ita kuma Anty Murja sai da muka fito ta jefa ashana daga window. Sannan muka tafa, ita ta fita ni kuma na shiga ciki gurin Nadiya. Kallon kallo muka yi wa juna kafin in tashi jiki a sanyaye in fice ba tare da wani a cikinmu ya ƙara furta wa ɗan uwansa komai ba. Ko da na je falon na tadda Amma ta tasa Nadiya a ɗaki, bayan na duba mai jiki na bi su. Na Amma take ta min faɗan yadda nake wasa da jegon Nadiya kafin ta tattara ta tafi da ita sashinta. Ba haka na so ba, amma babu yanda na iya. Na san Amma ta yi hakan ne don ta ba wa Nadiya kulawar da ya kamata a ce uwa za ta ba wa ɗiyarta. Bin su na yi ni ma, ban koma sashinmu ba sai dare. Washe gari Hamma ya kawo ma Little Murja set ɗin akwati guda yana cewa ya kawo lefe. Aka yi ta raha, wasu akwatin aka shigo da shi inda shi kuma kayan Nadiya ne Hamma ya kawo mata, ya kuma roƙi duk abin da babu kar a ji komai, don Allah a sanar mai. Hawaye muke ni da Nadiya, haƙiƙa Hamma ya cika uba da kowane ɗa zai yi alfahari. Yau ko Ziyad ke raye iyaka abin da zai iya ma Nadiya kenan. Godiya muka ringa mai har sai da ya nuna ɓacin ransa. Amma ma sosai ta nuna mai jin daɗi kan wannan hidima da ya yi.
Ranar da aka yi raɗin suna ba ƙaramin tashin hankali da ɗiba albarka Anty Murja ta yi ba. Don cewa ta yi sam ita ba ta yarda a sa wa 'yar sunanta ba. Su dai nemi wani suna can a cikin matsayinta a matsiyatan danginsu. Sai da aka kai ruwa rana kafin Hamma ya rufe bakinta. Zuwa yamma kuma aka kira meeting ɗin gaggawa inda Hamma ya buɗe taro da addu'a. Ya yi wa kowa na gun ta'aziyya, shi ma aka yi masa. ‘Yar hira aka taɓa kaɗan kafin ya kalli Nasir ya ce ya faɗi maganar da ya same shi da ita ɗazun. Kame-kame ya fara, Hamma ya mai tsawar da ta sa shi nutsuwa. In ba ka da abin faɗa mu tashi mu kama gabanmu. Allah ya huci zuciyarka. Dama cewa ne ina neman alfarma a bani auren Nadiya saboda in kula da ita da abin da ta haifa tunda dama. Dakata munafikin Allah. Wato duk da gargaɗin da na yi maka shine ka zagaye ka je ka same shi da maganar? Ta faɗa tana nuna Hamma kafin ta ɗora da to wallahi in dai ina numfashi babu kai babu yarinyar nan. Dakata min, ban son shirme kuma ina tabbatar miki sai dai ki yi kafara. Matuƙar yarinyar nan ta yarda za ta auri Nasir to kamar an yi an gama ne. Saboda ba zan so Nadiya ta yi aure a wani guri ba. Hakan zai jawo ko dai jikata ta yi agolanci ko kuma a raba ‘ya da uwarta. Wallahi ko sai dai in tsine mishi. Wata dariya Hamma ya kawai ya juyo gare mu ya ce Zulaihat, ke ce a matsayin uwa kuma uba ga wannan yarinya. Kin amince da wannan auren? Cikin sanyi na ce Hamma ka yi haƙuri, ba wai ina ƙin jininka ba ne, a'a. Kawai dai akwai wasu dalilai da suka sa ba zan iya goyon bayan wannan auren ba. Nadiya, kin amince za ki auri Nasir wan mijinki saboda ki kyautata rayuwar ‘yarki? Girgiza kai ta yi, Hamma ya ce ta buɗe baki ta yi magana sosai. Cikin shashsheka ta ce ba ta yarda ba. Ku gane wani abu, ni ba wai ina son takura miki ba ne ko wani abu, a'a. Kawai dai na san in ta auri Nasir babu ‘yarta babu kukan rashin. Gyaran murya Akif ya yi ya nemi alfarma gun Hamma kan cewa in dai dan yarinya ne shi yana neman alfarmar a bashi ita, zai haɗa ta da ‘ya'yan shi ya raine su. Iyayen da suke gurin da Amma ma duk sun goya ma hakan baya. Nan take Hamma ya ce ‘ya dai dama taka ce, amma a matsayin shi na kakanta ya ba wa Akif ita har aurenta. Yanzu saura Nadiya da ke mahaifiyar ‘yar. Uncle, ni ma na bar muku Nadiya duniya da lahira, ko yanzu ku ɗauka. A'a little sister, ki ci gaba da shayar da ita har zuwa ran da Allah zai baki miji. Sai mu karɓe ‘yarmu. Kuka ta saka wai ita ba za ta sake aure ba, da ƙyar aka lallaɓa ta aka taya shi taro da addu'a. Kasancewar ya kama 7 ɗin Ziyad ba shagali aka yi ba, don da ƙyar ma na samu Nadiya ta sa wata abaya. To da ita ta wuni bini-bini sai ta shige baya ta ci kuka. Bayi ta ci kuka ta fito. Idon nata ya yi luhu-luhu. Lallashin duniya ta ƙi saurara ta, sai haƙura ne na ƙyale ta. Washegari tun safe Akif ya je sashen Amma ya ɗauko baby ya zo ya samu su Fadiya ya ce ga sabon baby ya kawo musu su ringa wasa. Fidiyan na kallon babyn ya ce Abi, wannan ba babyn mami ba ne. I, ita ce aro muka ba, wannan ba babyn mami ba ne? I, ita ce aro muka ba ta, da ta yi wayo za mu ɗauko ta mu dawo da ita nan gaba ɗaya. Suka fara murna kafin Fidiyan ya sake cewa to ina new babyn da Bro Ziyad ke cewa zai kawo mana? Shi ma in ya dawo zai kawo mana sai mu samu sister guda biyu. A'a son. Bro Ziyad ɗinku ya tafi ba zai dawo ba, sai dai mu yi ta mai addu'a kafin mu je inda yake mu same shi mu ma. Yaushe za mu je Abi? We really miss him a lot. Allah ne kaɗai ya sani, yanzu dai ku zo ku ce wa little baby hi. Da sauransu suka kai hannu har ana rige-rigen Abi ya sunanta. Tana da sunan sweet sister, saboda haka na san za a ba ta nickname, so ku zo mu je gurin Ummi mu ji wane suna za ta ba ta. Noƙewa Fadiya ta ce Abi, ni ba zan je ba, faɗa za ta yi ta mana. Ummi ba ta son mu yanzu. Ke wa ya ce miki Ummi will always love us? Kawai dai mun yi mata laifi ne, we have to keep saying sorry until she forgive us, ko Abi? Haka ne my son. Kin san me? Ya faɗa yana kallon Fadiya, ta girgiza kai ya ce wani game ne Ummi ta shiga? Wani game ne Ummi ta shiga, ana son a ga wa ke da best children. Wacce yaranta ba za su yi complain ɗin solution ɗin mamansu ba kuma za su tsaya by her side, ba za su damu da faɗan da za ta yi musu ba no matter what. To sai a bata award na best mom in the world. Yanzu ku faɗa min in kuna so mom ɗinku ta yi winning game ɗin ko a'a, sai ta zama loser. Haɗa baki suka yi gurin cewa we don't want her to be a loser Abi. Insha Allah we will help her win.
Ina daga cikin ɗaki ina jin ku ina kuka, jin ka ce su zo ku je ku tambaye ni sunan da za a dinga kiran baby. Ya sa na faɗa bayi da gudu na wanko fuskata. Ina fitowa na gan ku gaba ɗaya kun yi kneel down kun riƙe kunne. Gurin bebin da ke kan gado na nufa ina cewa, meye kuma haka? Ku tashi, ku tashi ku bani guri. Ina ci gaba da ma bebin wasa. Haɗa baki kuka yi gurin cewa, "Please mommy, we are sorry, please, please." Ummu na Fadiya ta faɗa ita kaɗai. Dan ɗagowa ne na kalle ta, "Please Ummi, forgive us, ba za mu sake ba, and we promise to help you win the game." Kai gyaran murya hakan ya samu kallon ka duka kafin in ɗauke kai ina kallo. Ta gefen ido ka ce wa Fadiya ta yi shiru. The game is a secret. Ba a so kowa ya sani, if aka ji muna magana za a yi disqualifying ɗinta, which I'm sure you will not like it, ko? Suka amsa ta hanyar girgiza kai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.